Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa tabbata gare ku da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hukumar zaɓe ta INEC, na ga sanarwanta ta ce za a fara ainihin Permanent Voters Card Registration, wato PVC. Da wannan nake aiki da wannan dama in tunatar da 'yan Najeriya na cewa duk wanda bai mallaki katin zaɓe ba ya yi ƙoƙari ya mallaka don mu zaɓi mutanen ƙwarai, mu nisanci mutanen banza, mu zaɓi adalai, mu nisanci zalunci, mu zaɓi masu amana, mu nisanci maciya amana, mu zaɓi masu tausayinmu ba wanda ba sa tausayinmu ba. Wannan mahanga na cewa zaɓe na da muhimmanci har a fiskar addini akwai shi. Marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah a babban littafin Liqa'un Babun Maftuh, shafi na 210, ya ce ana ara ni ina ganin yin zaɓe don zaɓen mutanen kirki da nisantan mutanen banza yana zama wajibi akan al'umma. Fahimtarsa, a zaɓi mutanen ƙwarai a siyasa wajibi ne, a nisanci na banza wajibi ne. Wannan ba zai yi ba sai kana da PVC. Ƙur'ani ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja situation na mutane sai sun canja da kansu. Suratul Ra'adi aya ta 11. A kenan yadda za mu canja tsari don Allah ya tausaya mana shine mu yi rijista, mu tsaya tsayuwar daka, mu zaɓi mutanen ƙwarai daga sama har ƙasa don ƙasa ta gyaru, ba ƙasa ta lalace ba. Allah ba zai turo mala'iku su gyara mana ƙasa ba, sai dai dole a cikinmu mu duba wanda suke da dama dama mu sa su shugabance mu, masu amana da adalci da tausayi da ilimi da sanin ya kamata. Insha Allah ta'ala sai mu yi nasara. Idan muka duba Bible, in the Book of Romans chapter 13 verse 1 to 7, Bible ya ce, "Let everyone submit to the authority." Idan muka duba aya ta 1 zuwa ta 7 a Bible, a Book of Romans chapter 13, iya bayyana mana muhimmancin shugabanci da muhimmancin samun mutanen ƙwarai su yi shugabanci don a gyara ƙasa, ba ƙasa ta lalace ba. Idan dukkan na ƙwarai ce ba zai yi zaɓe ba, ba zai shiga harkar ba, to sai a bar duniya ga mutanen banza, sai ƙasa ta yi ta komawa baya. Amma in na ƙwarai suka shiga, to da izinin Allah za mu zaɓi mutane na ƙwarai masu tabbatar da adalci, riƙon amana, tausayi da gyara tattalin arziki, sai al'amura su gyaru da izinin Allah. Don haka ina aiki da wannan dama ina tunatar da dukkan 'yan Najeriya mu tabbatar duk wanda ya kai 18 years ya yi kati, wanda ya haura bai da shi ya je ya yi, wanda nasa ya lalace ana gyarawa a masa sabo, wanda kuma nasa ya bata ana iya replacing. Mu tabbatar mun yi don ƙasar mu ta gyaro. Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.